Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Hawaye. Ina muke sallama da duk a zo ya ji amsa mu, kai ka ce wani ba gidan musulmai zai shigo ba.
Ka ji na amsa maka ne, kai kurma ne?
Awa da Allah. Tun da zo nake magana da so ɗaya kika amsa mun sallama nan. Bai laifi a ce wasu uku ba haka. To shi kenan na ji wa alaikum salam. To yanzu abin da za yi ko abinci za ki ɗauko mu da yau kwana 50 ba ci abinci ba a gidan nan. Kawai yau ki ɗauko ba abincin ci kawai shine magana kawai.
Tab, waye zai baka abinci? To bari ka je, ba za ka ci abinci a gidan nan ba har sai ka yi wanka.
Awa, amma wallahi ba da ba ki da imani na hanzu Allah. Na uban san yana gida idan ya wanka aba kai imani kawai in ba ki ba ki ga mun kawai. Ni ba zan ba.
Tab, ba zan baka abincin nan ba kuwa in har baka yi wanka ba, sannan kuma ba za ka kwana a ɗaki na ba.
Awa da Allah. Ki da tausayi na ba, ni ba magana ne ba. Kakana ɗaya biyar ma ya mutu, ya uwa da uwa ma nake da ita kawai a duniya. Kawai ba ya ba da ne ba sof nake yi.
Let's go!
Idan na yi sau ɗaya ya zama na wata 2. Ya ga ba zan ƙara yin wanka ba sai wata 2, kuma yanzu wata ɗaya ba zai ba, sauran wata ɗaya in gama. Ya haƙuri wannan watan ya yi in yi.
Wallahi a tarihi ban taɓa jin wanda ya wata 2 bai yi wanka ba, don haka kawai malam ka je ka ebi ruwa ka yi wanka.
Da yi kenan na ji zan yi. Ya alaika za ki bani abincin? Eh?
Eh, zan bayar idan har ka tabbatar za ka yi.
To shi kenan, ina ruwan yake?
Yana banɗaki.
To shi kenan. Na ji zan yi.
Dakata malam, ba nan ne hanyar banɗakin ba, zan za ka yi.
Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Sala'a, sannun ku da zuwa.
Bismillah. Laurai, na zo in gaya miki, na zo ba sau ɗaya ba, na zo ba sau biyu ba. Wannan shi ne karo na uku, ba zan bar gidan nan ba sai kafa ta kafar ki.
Ba mama, saboda me kuma?
To, lallai kuwa, wato yanzu har kin manta abin da muka yi da ke? A wannan mara zuciyar mijin naki ashe kika kankare kika karewa ni ina baki shawarwari a matsayin ki na mahaifiyarki da na haife ki. Kin san dai ba zan cuce ki ba. To gaskiya zaman nan ni bana son sa, duk kin bukin bushe miji babu zuciya. Ki duba fa yarinya gashi kanwar bayan ki ga ta nan bulbul da ita ta yanzu wannan bai baki abin sha'awa ba. Kin zauna miji yau babu gobe babu jibi babu sai kin zo kin halaka aikin banza. Kullum shi kenan babu dan rashin zuciya. Mijin nan naki shi bai rasa abin da zai sha giya ya sha tabarsa ba, amma ke gashi nan ya barki da yunwa da kishirwa. Tsabar zalunci.
Haba mama, yanzu mijin nan nawa Allah ya shirye shi, don ko yanzu haka ya shiga ɗaki yana ta lazumi akan abubuwan nan da yake, yana ta istighfari mama.
Laurai, wannan miji naki ko shine limamin garin nan, to sauna saki sai mun bar gidan nan a yau.
Ni wallahi tallahi umma, ni na rasa me za ta yi da wannan miji in ba da kaddara ma, me za ta yi da ɗan shaye-shaye?
Laurai, wannan na irin shiriwan mijin naki? Allah ya sauwaƙe, gashi tun muna gidan ma yana ta faman aman giya.
Wallahi. Amma ba abin da ya mun daidai wallahi. Daidai abin da ya mun. Bari a kai. Ah. Laurai, wannan sabon kaya muka ne ba ku sani ba, ai da yi ma bayani tun da bayani tun da fito in gani.
Gane ba, wani irin sabon kaya? Su umman namu ne kake cewa sabon kaya?
A wallahi ki ya ce. Ba ki gane sabon kaya ba, ga sai da gani a ido da a waki ne ba ki sani ba. Gaskiya wala ya Ba ki waye ba, san ba ki waye ba ma wallahi.
Me to wani sabon kaya?
Ah, abu ne karuwa mana.